النبي الذي لا يتأتى أن يصنى بطارئ، فرد في كل مكان، فرد في كل مقام، فرد في قدره الذي أولاه الله وأوله الله في كل القدر، هو قدر الأول وهو نبي الأول ونبي الآخر، نبي في السماء وسيد فيها، إمام في الأرض وإمام فيها، نبي الأعلى الذي هو قاد الورى، قاد الأنبياء والمرسلين، إمام الرسالة بنفسها، هو رسول المرسلين بعينها. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، هو مؤمن الأول، به يكمل الإيمان، لا الإيمان إلا بمحمد، لا الإسلام إلا بمحمد، لا الدين إلا بمحمد، لا الإسلام ولا الشيء إلا به. هو خير الخيرات وهو دلائل الخيرات، بل هو خيرات الدلائل، كل خيرات له وعنده، هو خير وهو خيرات، هو خير الرباني من خيره الله على العباد أو في العباد، نبي المختار من اختاره الله بين الأنبياء والمرسلين. الرحمة تلها ودليلها، صلوات الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الفاتح لما أغلق، فاتح كل شيء، وكل شيء غالق فمفتاحه رسول الله، لا يفتح إلا بمحمد. اللهم افتح لنا كل خير ببركة نبيك وحبيبك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sabida yanayi na lokaci, a cikin minti 5 daga yanzu, a duba, a duba, a duba, minti 5 ya ishe mu mu faɗi isar annabi cikin 5, ba sai na shiga majalisi ba, duba da irin mutanen da gurin ya tara. Alhamdulillahi, alkhairi ne a ce mun samu irin wannan bayi suna halartar irin majalis irin waɗannan. Wannan ishara ta cewa lallai abin da ake karantawa abu ne na alkhairi. Annabi ya faɗa: la yattami'u ummati alal khata'i, al'ummata ba ta taruwa akan kuskure. Lallai duk inda kaga an haɗu, musamman haɗuwa irin wannan, babu wata haɗuwa da ta kai a haɗu don manzan Allah. Ko a ƙyala rabon abin nan, ko mu ajala su mu tafi. Cikin minti 5, kamar yadda na faɗi, shi annabin da za a yi magana a kan shi, yawa baya faɗan shi, kaɗan baya faɗan shi. A yi da yawa ba a faɗa ba, a yi kaɗan ɗin ma ba a faɗa ba. Shi isarsa kawai ya isa, girmansa ya kai, matsayinsa ya wuce, na kusa da Allah ne kai, shi ne aminin Ubangiji. Ba a bin Allah sai da annabi, ba a san Allah sai da annabi, ba a samu a gurin Allah sai da annabi. Duk wanda yake so ya faɗa Allah ya kula, to ya kula annabi. Wanda yake so ya bayar Allah ya karɓa, to ya ba wa annabi. Wanda yake so ya girmama a girmama shi, ya girmama Muhammadu Rasulullah. Wanda yake so a san shi, ya ɗanfare wa annabi. Wanda yake so a so shi, ya so annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u Muhammadin. Bin Allah shi zai baka bin zan bin annabi shi zai baka soyayyar Allah. Shi kadai ƙaunarsa ta istighfari, ka so annabi a gafarta ba zunubai. Soyayyarsa ba ta yiwuwa sai da bin kyawawan abubuwan abin da annabi ya zo da shi. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi, shi za ka ɗan fare. Wannan ita ce ƙaunar annabi. Kana da iyaye, girmama su. Kana da malamai, girmama su. Na sama ya girmama na sama, ya ji kan na ƙasa, na ƙasa ya girmama na sama. Wannan ita ce ɗabi'ar manzon Allah. Saura minti 3:30.
A ragowar minti 3 da rabi, mu ɗan tattauna wasu abu guda biyar mana don mu san Annabi ya isa. Wannan biyar ɗin ita ce sirrin da ta kafa duniya gaba ɗayanta. Duk sirrin duniya gaba ɗaya yana cikin wannan abu guda biyar ɗin. Menene? Na farko, huɗu za ka tsince ta a biyar, kuma shida za ka ga ta dawo biyar. Ya huɗu a biyar kuma shida a biyar? In ka ɗauko sunan Allahu, harafi huɗu ne a rubuce, amma a karanta harafi biyar ne. Allahu, wannan lamun ɗin guda biyu ce, haɗuwar lamun mai ɗauri da lamun mai wasali, sai aka yi idgamun ɗin lami cikin lami, ya zama Allahu, ake mata shadda, ta zama mai harafi biyar. In ka dawo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, harafi huɗu ne a rubuce, amma harafin biyar ne. Mimun ɗin guda biyu ce, da mai ɗauri da mai wasali, sai ya zama Muhammadu. In ka dawo Faɗi Matu, ita kuma biyar ne. Me yasa wancan hudun suka ɓuya a huɗu, biyar ta bayyana a baki, a rubuce huɗu ta bayyana? Me yasa nan biyar ta bayyana a baki kuma biyar ta bayyana a rubuce? Zan dawo, ku riƙe min. In ka dawo wannan biyar ɗin, Annabi ya ce uɗitu kaf, an bani abu guda biyar wanda ba a ba wani kafin ni ba, kuma ba a ba wani bayana ba. Sai ka koma ka ji me aka ba wa manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wani sirri a guda biyar, shine mai sama biyar, mai tsakiya biyar, mai ƙasa biyar, mai cikin gida biyar. Sama biyar: Azra'ilu, Mika'ilu, Israfilu, Jibrilu. Ina cikin na biyar? Muhammadu Rasulullah. In ka sauko tsakiya, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Nuhu, Annabi Isa, ulul azmi, Muhammadu Rasulullah, biyar. In ka sauko ƙasa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, Imamu Aliyu, Muhammadu Rasulullah, biyar. In ka shigo cikin gida, Imamu Aliyu, Alhassan, Alhusainu, Sayyidatu Nisa'il Alamina, Muhammadu Rasulullah, biyar. Duka biyar din za ka ga hudun minus ne, ɗaya ne tasirin su, shine Muhammadu Rasulullah. Duk inda ya motsa, komai ya motsa. Wannan biyar din da aka tashi, sai aka baka sallah guda biyar, sallah guda biyar. Wannan na Fadima, Annabi ya auri na Khadija yana shekara 25, 25, biyar guda biyar ce a cikin 25. An haifi na Fadima, Annabi na shekara 35. Ranar ya fitar da wani sirri na biyar, sirrin ɗaura Hajar al-Aswadi. Ya ce kai riƙe nan ɗaya, kai biyu, kai uku, kai huɗu. Shi ya ɗauko dutsen na biyar. Annabi ya yi Isra'i, Fadima tana shekara 5. Bayan nan ɗan yatsunka guda biyar, kwanakin aikin gwamnati guda biyar: Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday, Asabar da Lahadi hutu. Kwanakin Islamiyya guda biyar: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a hutu. Sallah sai aka baka guda biyar. Dalilin zuwan ta guda biyar ka sani? A'a. Asuba ita ce ta farko, raka'a biyu ce, ishara ce akan Annabi zai rayu a gari guda biyu, zai rayu a Makka, zai rayu a Madina. Sai wacce? Azahar. Azahar biyar so huɗu nawa? 20. In ka ɗauko la'asar biyar so huɗu 20, ka haɗa da azahar da la'asar 40. Aka turo Annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. Sai ka koma isha, ka ɗauko ta, ita ma isha biyar so huɗu 20. In ka ɗauko ka jona da azahar da la'asar nawa? 60. Me ya rage maka a sallah? Magariba. Raka'a nawa ce? Uku. Ana yi mata kasan? Ba a mata. Shekarar Annabi nawa? 63. Saura minti ɗaya, minti ɗaya ne ya rage mana. Ta ishe ka? Na'am. Ɗazu na ce ka riƙe mu, ɗazu na ce ka riƙe mu. Shida tana komawa biyar, kuma huɗu tana komawa biyar. Mun ji hudun da ta koma biyar, to ina shida ta koma biyar? Gata: buniyar islamu ala khamsi. An gina musulunci akan abu biyar, amma lissafa ka gani: Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah wa iqami salah wa ita'i zaka wa sawm Ramadan wa hajjul baiti. Shida. Duk tsiyarka, duk bala'in tauhidinka, dole ka yadda shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah na ɗaya. Sai biyar ɗinka ta haɗu, tunda Annabi cewa ya ala kamsin, buniyar islamu ala kamsin.
To dole biyar ce. Shahadan nan Allah da annabi dole ka ce ɗaya. Kuma Allah Allah ne, kuma annabi annabi ne, kuma Allah sarki ne, kuma annabi bawa ne. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahi bihi basharun man rama zalika. Muhammadu Abdullahi sayyidu kalkihi. Mun ji ga ɗaya shidan da ta dawo biyar. Wacce ce? Gabas nawa? Yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, shida, amma biyar ne. Biyu ne Qur'ani. Awalam yara allazina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fa fataknahuma. Shin ba kusan sama da ƙasa a haɗe suke ba? Mu ne muka raba su. Sama da ƙasa nawa? Ɗaya. Gabas, yamma, kudu, arewa, nawa kenan? Biyar. Me yasa ranar 12 ga wata aka haifi manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa? Kai, a kiyaye mu wallahi. Kawai a ci annabi, kawai a yadda sai annabi. To akwai mai isa kamar shi ne? Akwai mai daraja kamar shi ne? Akwai na Allah kamar shi ne? Wa Allah yake so irin annabi? Wa Allah ya girmama irin annabi? Wa Allah ya karrama irin annabi? Wa Allah ya ba abin da ya ba annabi? Wa Allah ya taya yaƙi? Wa Allah ya tare wa fada? Wa ya mabudin aljanna? Wa ya ja mala'iku sallah? Wa ya ja manzanni sallah? Wa ya limami a sama? Wa ya limami a ƙasa? Wa ya hau buraka da sitti? Wane ne mai Allah duka? Kaji abin da ya sa sai ran 12 ga wata. Gashi in ka ɗauko Abdullahi mahaifin annabi, aka ga harafin sunan shi guda bakwai. In ka ɗauko Aminatu ko Aminatu, duk yadda ka rubuta shi, ko Aminatu ko Aminatu, za ka ga harafin sunan guda biyar ne. In ka haɗa bakwai ga biyar nawa? 12. 12 ce ta haɗu sai ta zo da shirin 12. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana rasulillah.